Maza da yawa na kuka tare da ƙorafi kan matayensu da suka kasance ƙazamai, marasa tsafta. Da yawa mata ba su fahimci rayuwar gidan aure ba, ko in ce ba su fahimci gidan auren gabaki ɗayansa ba. Rayuwar gidan aure ita ce ta gaskiya, rayuwar waje ta gangan ce. Ba ina nufin cewa mu watsar da rayuwar wajen ba, mu maida hankali ga ta cikin. Ta wajen a nan ake tarbiyyantar da kai kan rayuwar da za a yi a gidan aure. Mata da yawa na kasancewa masu tsafta da ƙwalisa da kwarkwasa a waje yayin da suke ‘yan mata, suke kan ganiyarsu, amma da zarar sun yi aure, musamman aka ce ta haihu, haihuwa ɗaya, biyu, sai ta manta da abin da ake nufi da tsafta. Ba tsaftar jiki, babu ta muhalli. Da yawa maza na cutuwa akan wannan ɗabi'a ta mata ta rashin tsafta. ‘Yan uwa mata, ya kamata mu sani tsafta ita ce ni'ima ta rayuwa, ita ce natsuwa, ita ce kwanciyar hankali. Dukkan wanda ya kasance abokin rayuwa wanda yake ba mai tsafta ba, bi ma'ana ƙazami, zai kasance yana gundurar ɗan uwansa, yana kuma cutar da shi. Haƙiƙa tsafta babbar ni'ima ce, natsuwa ce, akasinta kuwa cutarwa ce. Yayin da za ka kasance, ki kasance ƙazama a gurin mijinki, ki sani kina cutar da mijinki, kina ɗaukan haƙƙinsa, kina ɗaukan alhakinki, walau yana gaya miki ko baya gaya miki. Ke kanki ba jin daɗin jikinki kike yi ba, meye zai hana ba za ki yi tsafta ba? Wasu yayin da aka samu daɗewa a gidan aure sai su ɗauka ai rayuwar ta bi jiki, ai an saba, to me za a yi wa tsafta? Me za a yi wa kisisina? Me za a yi wa kwarkwasa? Me za a yi wa salo? Mijin da mun daɗe da shi har mun haihu, a'a, wannan kuskure ne, kin kashe kanki yayin da kika fara wannan tunani. Da yawa kuma wannan shi ne ke gayyato muku matsaltsalu a zaman aure, musamman na kishiya ko ganin sauyawan fuskar miji. Ala ayyi halin, tsafta abar yi ce, ƙazanta ba abar yi ba ce ba. Za ki zo kina rayuwa da mijinki, amma mijinki yana ƙyanƙyaminki, in kin zauna a kusa da shi yana tattare fuskarsa, yana tattare hancinsa, yana kakkau da kai, ko ya nuna miki ko ba ya nuna miki ba, amma cutuwa yake yi. Ya kamata ki kasance mai tsafta. Mace a koda yaushe, ko shekara ɗari nawa ta yi, ya kamata a same ta zinariya, gwanar ado, gwanar tsafta. Ki kasance ƙamshi na tashi a jikinki, ko da ko shekarar ki nawa a gidan aure, ko da ko ‘ya'ya nawa kika haifa. Kada ki taɓa cewa ko ki ɗora wa kanki cewa wai kin saba, wai rayuwar ta bi jiki, an zama ɗaya, wannan kuskure ne. Yayin da aka daɗe, kamata a ce kullum ana fito da sabbin abubuwa, salo kala-kala. In wannan ya tsufa, a fito da wannan, ba ki bari ke ɗin ki tsufa ba, ki manta da abin da ake nufi da tsafta. Tsafta ita ce rayuwa, ƙazanta cutarwa ce, illa ce, gazawa ce, nakasa ce.